Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 25 da mita 19 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke barka da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar sakataren harkokin wajen Amurka Rubio ya ce gwamnatin Trump ta da ake ciki a Gaza, musamman ta ɓangaren rashin kayan agaji. Shugaban Uganda ya ce duk wanda ya ƙi zaɓar mahaifinsa shugaba Museveni a babban zaɓen ƙasar, to lalle za a kore shi daga ƙasar. A Najeriya an samu da an bindiga kashe wani makiyayi tare kuma da hallaka kimanin shanu 100 a wasu haran da aka kai wasu ƙauyuka biyu a jihar Filato, lamarin da ya haifar da zaman ɗarɗar tsakanin makiyaya da ke
Da mu da dabbobinmu duk muna cikin fargaba kuma muna cikin haɗari yadda ake kawo mana hare-hare kullum, hari ake kawo mana. Wannan satin kawai tsarin shanakai sun kai sama da saniya 100.
To har yau dai a Najeriya, majalisar dokokin ƙasar ta bayyana damuwa kan mutuwar da ɗalibai suka yi a jarabawar shiga manyan makarantu ta JAMB na wannan shekarar, inda ta buƙaci a gudanar da bincike kan matsalolin da suka yi sanadiyar hakan.
Matsaloli ne wadda da iyaye da malamai da su kansu yara, uwa uba ita kuma hukuma, a fito da tsarin da za a tabbatar da cewa ilimin kwamfuta ɗin nan a kowane mataki, tun daga matakin firamare, ana koya shi kuma ana samar da kwamfutocin da yara za su dinga training su goge har su kware.
To muna kuma ɗauke da labaran wasanni duk dai a cikin shirin, amma sai bayan Aisha Sharif Baffa ta kan labaran duniya.
Sakataren harkokin waje Amurka Marco Rubio ya ce gwamnatin Trump ta damu matuƙa da halin da ake ciki a Gaza, musamman ta fuskar agaji, wanda toshe duk wasu hanyoyin shigar da kayan agajin da Isra'ila ta yi haddasa. Ya ce Amurka ta damu da irin kubar da al'ummar Gaza ke sha, to amma duk da haka iyana na ta matsayin Amurka akan cewa dole ne a ɗora alhakin haka akan 'yan ƙungiyar Hamas. Mr. Rubio ya yi wannan jawabi ne a yayin da aka kashe Falasɗinawa fiye da 100 a wasu sabbin har-har ta sama da Isra'ila ta kai. Yawancin waɗanda aka kashe mata da yara ne da ke zaune a sansanonin 'yan gudun hijira. Isra'ila ta ce ta kai har-har ne akan 'yan ta'adda. To nan ma sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce sabbin shugabannin Siriya na son zaman lafiya da Isra'ila. Sannan sun yi alkawarin aiki ga al'ummar ƙasar da ta ƙunshi mutane da dama. Mr. Rubio na bayanin ne ba tattaunawa akan yadda za a daidaita dangantaka tare da takwaransa na Siriyan wato Al-Assad Al-Shaibani a Turkiyya. Sakataren harkokin wajen na Amurka ya ce ƙasarsa za ta yi duk mai yiwuwa wajen taimakawa a samu zaman lafiya da ci gaba a Siriya. A ranar Talata shugaba Trump ya sanar da ɗage dukkan takunkuman da aka kakaba wa Siriya, har ma ya gana da sabon shugaban ƙasar Ahmad Al-Sharah a Riyadh. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce har yanzu a shirye yake tattauna da shugaba Putin na Rasha, to amma Rasha bata ɗauki tattaunawar da muhimmanci ba. Yana wannan bayani ne a Turkiya inda ya gana da shugaba Erdogan. Mr. Zelensky ya zargi Rasha da rashin martaba Turkiya da kuma Amurka bayan da take aikawa, wato bayan da ta aika da ƙaramar tawaga zuwa Istanbul domin tattaunawa sakamakon kin halartar da Mr. Putin ya yi. To amma ce shi tuni ya aike da tasa tawagar ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin tsaron ƙasarsa.
The priority is peace. The priority is ceasefire.
Ya ce babban abin da muka fi ba fifiko shine zaman lafiya da cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Babban abin damuwa shine mu kasance a wajen tattaunawar. Shi yasa ni na je kuma na gabatar da tawaga ta wadda ta ƙunshi mutanen da suka isa. Za mu yi abin da ya kamata a yi kawai. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban rundunar sojin Uganda ya ce duk wanda ya ki zaɓar mahaifinsa, shugaba Yoweri Museveni, a babban zaɓen ƙasar da za a yi a watan Janairun baɗi, za a kore shi daga ƙasar.
General Muhoozi Kainerugaba, known for his controversial
Wakilin BBC ce Janar Muhoozi Kainerugaba, wanda aka san shi da wallafa saƙonni masu tayar da ƙura, ya sanar da gargaɗin ya shafinsa na X, ko da yake bai bayyana ainihin inda za a mayar da abokan hamayyar mahaifin nasa ba. Kazalika janar ɗin ya wallafa wani saƙo a shafinsa na X ɗin a ranar Alhamis, wato a yau kenan, inda ce sojoji mata yanzu za su riƙa sanya skirt, kuma duk wadda aka ganta da dogon wando a yanzu za ta ɗanɗana kuɗarta. A farkon watan da muke ciki ya bayyana cewa ya kama tare da azabtar da wani mai tsaron babban ɗan adawan ƙasar Bobi Wine. Ministan lafiyan Afirka ta Kudu ya ce dakatar da tallafin da Amurka ta yi akan shirin yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki ta HIV ba zai hana ci gaba da shirin yaƙi da cutar a ƙasar ba.
Amurka, wadda ita ce ke ba da kashi 1% na kuɗaɗen da ake amfani da su wajen yaƙi da cutar a Afirka ta Kudun, ta dakatar da bayar da tallafinta ne bayan shugaba Trump ya hau kan mulki. An samu raguwa a mutanen da ke zuwa gwajin cutar tun bayan cire tallafin. Afirka ta Kudu na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke fama da masu ɗauke da wannan cuta ta HIV a duniya, inda take da mutum miliyan 8. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Sharif Baffa da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu faro ne daga ƙasar Ukraine, inda shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa har yanzu a shirye yake tattauna da shugaban Rasha wato Vladimir Putin, amma ya ce Moscow bata ɗauki batun tattaunawar sulhu da muhimmanci ba. Ya bayyana haka ne a Turkiya yayin da yake ganawa da shugaba Erdogan. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Mr. Zelensky ya zargi Rasha da rashin girmama Turkiyya da Amurka ta hanyar aikawa da wata tawaga da bata taka kara ta karya ba domin tattaunawar sulhu a Istanbul bayan Mr. Putin ɗin ya ƙi halarta. Sai dai ya ce duk da haka zai aika tawagarsa wanda ministan tsaronsa zai jagoranta. Ya nuna shakku kan matsayar da tawagar Rasha za ta ɗauka.
Рівень русських поки що мені офіційно невідомий, але
Zuwa yanzu ban tabbatar da matsayin tawagar Rasha ba, amma da alamu tawaga ce da ba ta kara ta karya ba. Za mu yi tunanin abin da za mu yi a gaba. Kuma menene matakinmu na gaba bayan tattaunawa da shugaba Erdogan? Ina ganin za mu shafe wasu sa'o'i domin yin tattaunawa mai muhimmanci da ɗaukar matakai masu muhimmanci. Wajibi mu fahimci yadda girman tawagar Rasha take da kuma umarnin da aka bata. Mu kuma gane ko za su iya yanke hukunci da kansu, saboda mun san wanda yake hukunci a Rasha.
Приймає рішення.
Shugaban tawagar Rasha a tattaunawar, mai taimakawa shugaban ƙasa wato Vladimir Medinsky, ya ce Rasha na son ta magance tushen rikicin ne tare da samar da zaman lafiya mai ɗorewa a Ukraine. Wannan na nuna alamar cewa buƙatun Rasha na nan ba su sauya ba, tare kuma da ƙin amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 30 da Ukraine da ƙawayenta suka buƙata. Tun da farko, Shugaba Trump ya ce babu wani ci gaba da za a samu kan batun yaƙin Ukraine har sai ya haɗu da Putin da kansa. Haka zalika, a cikin wata sanarwa, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce baya sa ran tattaunawar tsakanin Rasha da Ukraine za ta kai ga nasara. Ya kuma tabbatar da cewa zai gana da ministan harkokin wajen Turkiyya da tawagar Ukraine a Istanbul ranar Juma'a.
To a gaida Aisha Aliyu Jafar. To yanzu kuma bari mu nufi Najeriya, inda rahotanni daga yankin tsakiyar ƙasar ke cewa an kashe wani makiyayi tare da hallaka shanu 100 a cikin wani hari da 'yan bindiga suka kai a wasu ƙauyuka guda biyu a yankin Jos ta Kudu da kuma Jos ta Arewa a jihar Filato. Ana cewa waɗanda suka kai harin da sun buɗe wuta ne kan makiyaya a lokacin da suke kiwo. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Wannan yanki da yana fuskantar rikici tsakanin manoma da makiyaya na tsawon lokaci. Ibrahim Yusuf Babayo shine shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah a jihar ta Filato. Ga kuma korafin da ya mini.
Shekaran jiya can wato mutanen Birom suka fito suka kashe shanakai a yankin Gero, wato ta yankin Gel ta ƙaramar hukumar Jos ta Kudu, suka ɗiba nama, suka kashe wani makiyayi guda ɗaya, suka jikata guda uku. Yanzu yana jinya asibitin koyarwa na Jos, wato Jos University Teaching Hospital kenan. Sai akwai saura guda biyu kuma suna jinya na Barak da ke Rukuba. Take nan dai sun kashe shanu kai guda 43 a wannan yanki ta Gero. Sai kwasan kuma jiya da safe matasan Birom suka je suka ikon ma shanu a ƙaramar hukumar Riyom, waran anguwa da ake kira Darwa, kashe shanu 47 nan take, babu gaira babu dalili. Da mu da dabbobin mu duk muna cikin fargaba kuma muna cikin hadari yadda ake kawo mana hare-hare kullum, hari ake kawo mana. Wannan satin kawai mun yi asaran shanakai sun kai sama da saniya 100, domin shekaran jiyan can ma akwai inda suka je suka harbi shanu a yankin Riyom din a wani kauye da ake kira Biyan, suka kashe shanu biyar, suka harbe su, suka ɗibi sauran. Allah dai ya taimaka da taimakon Allah da na sojoji suka kwato sauran shanakan.
Su annan shanu sun shiga gonaki ne na manoma da wannan lamari ya faru?
Ba gona ba komai, a filin Allah kawai. Karan jiyan can ma ran 12 ga wata suka je suka auka ma shanakai a yankin Bisici, suka je da 'yan banga da matasan Biron suka kori Fulani, suka faffasa shanu, suka ɗibi shanu 41.
Kun sanar da hukumomin 'yan sanda na wannan yanki?
Jami'an tsaro mun sanar da Su na ƙaramar hukumar Jos ta Kudu, wato ta Gero, sai da sojoji suka zo daga headquarter na Operation Safe Haven daga Jos, suka zo suka taimaka, kuma sun kama matasan Birom ɗauka nama a kai, yanzu haka suna hannun jami'an tsaro.
To sai dai kuma barista Dalio Solomon Mantiri, shugaban ƙungiyar matasan Birom a jihar ta Plateau, ga martanin da ya mayar kan wannan korafi.
Na sani da cewa akwai shanakan da aka sata a Riyom shekaran jiya. An sata shanakai ɗin nan, mutanen Biro ne suka yi hanyar da aka kama wancan shanakai ɗin. Ni ina cikin ɗaya daga cikin su, na kira jama'an tsaro na ce akwai shanakan da aka sata kuma an bi da su hanyar ƙasa. A yi ƙoƙari mutane angwanin da suna wurin sun gaya ma jama'an tsaro ga inda aka bi da shanakan har an je an kama. Akwai yara guda biyun da an cewa an kama su a wurin, mutum ɗayan ma zai je doki kuɗi ne a POS, bai ma san da cewa an sata shanakai ba. Inda wanda ya faru a nan gyal ɗin nan, wancan ɗin can ban san me ma ya faru a wurin ba. In na yi wani bayani zai zama na ya karya. Ba wani a wurin da ya kira ni da cewa an kama wayansu matasa Birom wanda sun sata shanu ko an same su da naman shanu. Ababen da suke tafiya shine Fulani suna kawo mana hari, Fulani suna ci mana hasi, suna ci mana abinci a gonaki, Fulani suna kidnapping mutanenmu. Ba abun ta'addanci da Fulani ba su mana. Jiya ɗin nan ma a fita a safen yau Fulani sun kai ma garin Waran Kam hari, an kashe mutum takwas, suka ƙone garin gabaki ɗaya. Fulani shekaran jiya ranar Saturday sun kashe wani saurayin da yana dawowa daga wurin aiki ba tare da an jima wani ko an jima wani shanu ko an yi wani abu ba.
Jihar Plateau dai ta yi ƙaurin suna kan rikicin tsakanin manoma da makiyaya na tsawon shekaru da dama, wanda kullum hukumomi ke kira da a mayar da takobi kube. Abda Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Sauran yau dai muna Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta bayyana cewa za ta ƙaddamar da tauraron dan adam guda huɗu da za su taimaka wajen lura da yanayin ƙasa da kuma yaƙi da matsalolin tsaro da ake fama da su. Waɗannan taurarin ɗan adam dai za a yi amfani da su ne wajen nazarin dazuka da kuma kai kawon jama'a, da wadda za ta ɗauko hotunan ruwan teku da tsaunuka da kuma gano sauran ma'adinai. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Ministan sadarwa da fasahar zamani na ƙasar Uche Nnaji ne ya bayyana hakan a lokacin wani taron majalisar zartaswa ta ƙasa da ya shafi ƙirƙira da fasahohin zamani karo na 22 wanda ya gudana a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Gwamnatin Najeriya dai ta ce za ta ƙaddamar da waɗannan taurarin ɗan adam ne domin gudanar da muhimman ayyuka da suka shafi saka ido akan yankuna da wuraren da ke fama da matsalar tsaro da kuma ɗaukar muhimman hotunan ƙasa da suka shafi tsaunuka da ruwan ƙasar da sauransu. Malam Umar Sale Gwani ƙwararre ne akan ɓangaren sadarwa, ya bayyana min irin muhimmanci da ƙaddamar da waɗannan taurarin ɗan adam ɗin ke da shi.
Ana buƙatar sa matuƙa wajen gudanar da harkoki na ci gaban ƙasa, wanda tsaro ɗin yana ɗaya daga ciki. To shi na'ura na tauraron ɗan adam ana harba shi ne sararin samaniya, inda da kuma idan ya tafi can ɗin yana da fanni daban-daban a jiki waɗanda suke gwaje-gwaje da ya shafi abubuwa da suke doron ƙasa na duniya da kuma ita kanta sararin samaniya. Za su mai da hankali ne wajen abubuwa wanda suke faruwa, misali kaman kula da yanayi wanda damina yakan zo ko rani, yanayi na zaizayar ƙasa. Kuma muhimmancinsa wajen maganan tsaro shine kaga yawanci dazuzzukanmu yanzu yana hannun 'yan ta'adda ne. To wannan zai ba da dama wa hukumomi ya kasance suna iya ganin abubuwa da suke gudana a waɗannan dazuzzuka ɗin daga nesa.
Waɗanne irin kamar bayanai zai rinka tattarawa ko turuwa? Hotuna ne masu motsi ko kuma ainihin hotuna ne da za su nuna wurare ko yankuna haka?
Akwai hotuna wanda za su nuna wurare ko yankuna, wanda yake hotuna ne kamar na taswirar ɗan adam, wanda yake aka iya gane inda akwai tuddai, akwai kwazazzabo da sauransu. Sannan akwai kuma hotuna na motsi wanda zai nuna maka abubuwa da sukan wuce a inda aka haska shi wannan tauraro ɗin. Kamar misali yanzu yanda akan ce an samu 'yan ta'adda sun hau mashin kamar mutum 100 sun nufi wani ƙauye, zai iya hango wannan kwamba na su mutane ko abubuwan hawa da sauransu.
Kasancewar Najeriya ƙasa ce da ta jima tana fama da matsalolin tsaro da gurgusowar hamada a wasu sassan arewacin ƙasar da yaƙi da masu satar ɗanyen mai a yankin Niger Delta, samar da waɗannan taurarin ɗan adam za su taimaka wajen rage waɗannan matsaloli. Na tambayi Malam Umar Sale Gwani, shin babu wata fargabar fitar da sirrin ƙasa idan Najeriya ta haɗin gwiwa da ƙasashen waje domin harba waɗannan taurarin ɗan adam?
Eto harka ta Fasaha da kimiyya dole sai da haɗin gwiwa. Duk da ilimin da muke da shi na wannan fanni ɗin, muna da rashin masana'antu wanda yake za su iya kirkiran wa'annan abun a yadda ake buƙatarsa a duniya. Dole ne ya kasance sai an haɗa kai da ƙasashe da suka yi nisa akan wannan harka. Kuma ko su gwamnatin tarayya ai sun kwaɗi cewa za su yi haɗin gwiwa ne tare da wasu ko 'yan kasuwa ko kuma wasu ƙasashe na duniya ɗin. Ko na baya wanda muka yi, ai kaga ƙasar China ce ta yi mana. To amma kuma idan aka yi maka, za a mallaka maka ragamar wannan tauraro ɗin, ya kasance kai kake sarrafa shi, kake kuma gudanar da ayyuka da kake buƙata a kai, saboda kana da ilimin sarrafa shi ɗin.
Wannan sabon matakin dai muddin ya tabbata zai yi matuƙar taimakawa bangarori da dama, musamman yaƙi da matsalar tsaro, tun ma ba a wannan lokaci da mayaƙan Boko Haram da ISWAP ke zafa kai hare-hare a shirin arewa maso gabas da kuma ta 'yan fashin daji a arewa maso yamma ba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, wato 8 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba shirin muna ɗauke da labaran wasanni, amma kafin nan bari mu yada zango a ƙasar Habasha, inda ƙungiyar Tigray People's Liberation Front ta yi watsi da matakin da hukumar zaɓen ƙasar ta ɗauka na soke matsayinta a shari'ance, tare kuma da haramta mata taka rawa a fagen siyasar ƙasar. Ta yi gargaɗin cewa yin hakan zai barazana ga yarjejeniyar zaman lafiya da aka kulla a Pretoria a shekara ta 2022, wadda ta kawo ƙarshen yaƙin shekara 2 tsakanin yankin na Tigray da ke arewacin ƙasar da kuma gwamnatin tarayya. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Jam'iyyar ta Tigray People's Liberation Front, wato TPLF, wadda ita ce ta jagoranci boran da ya rikide zuwa yaƙin basasa a yankin na Tigray, ta yi watsi da matakin da hukumar zaɓen ƙasar Habasha ta ɗauka na hana ta gudanar da tarukan siyasa. Tana mai cewa abu ne da ya saba wa yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma a birnin Pretoria na ƙasar Afirka ta Kudu. Wannan dai na zuwa ne bayan sanarwar da hukumar zaɓen ta fitar jiya Laraba da ke cewa ta soke matsayin TPLF a matsayin jam'iyya saboda ta gaza gudanar da babban taro kamar yadda doka ta tanada. A cikin wata wasiƙa da ta aike wa shugaban tarayyar Afirka Mahmud Yusuf a yau Alhamis, TPLF ta buƙaci taron gaggawa da kwamitin da tarayyar AU ta kafa a kan ƙasar ta Habasha, wanda aka ɗora wa alhakin samar da zaman lafiya da sulhu, akan ya shiga tsakani kan wannan batu. Jam'iyyar ta TPLF ta jaddada cewa batu ne da ke buƙatar tattaunawar siyasa a maimakon mataki na bai ɗaya. A shekarar 2022 ne ɓangarorin biyu suka sa hannu a kai yarjejeniyar da ta kawo ƙarshen yaƙin a birnin Pretoria, wadda a ƙarƙashinta sun yi alkawarin aiki tare tare da aiwatar da muhimman matakai domin samun zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar. Sai dai jam'iyyar ta TPLF na zargin gwamnatin ƙasar da nuna halin ko in kula game da wannan al'amari. Game da haka ne ta yi kira ga tarayyar Afirka akan ta matsawa gwamnatin ƙasar lamba domin ta dakatar da wannan mataki. Sai dai kawo yanzu gwamnatin ƙasar bata ce komai ba akan wannan al'amari.
A gaida Raliya Zubairu da wannan rahoto. To yanzu bari mu koma Najeriya, inda Majalisar Dokokin Ƙasar ta bayyana damuwarta kan matsalolin da suka addabi jarabawar shiga manyan makarantu ta JAMB na wannan shekaran, wanda suka yi sanadiyar rashin nasarar akasarin ɗaliban da suka rubuta jarabawar. A zabar da ta yi a yau, majalisar ta bayyana ƙudurin kafa wani kwamiti na musamman da zai binciki matsalolin da hukumar ta JAMB ta fuskanta da niyyar kiyaye afkuwar irin wannan rashin nasara a nan gaba. Akan wannan batu na tattauna da Honorable Kabir Alhassan Rurum, dan majalisar dokokin ƙasar daga jihar Kano, ga kuma ƙarin bayanin da ya mun.
Na farko dai, abin da ƙudurin nan na magana JAMB yake magana a kansa shine rashin jin daɗi da irin yadda abubuwa suka faru, na yadda kusan za a ce kaso wajen 90 da wani abu na yaran da suka jaraba JAMB ɗin a wannan shekarar ba su sami nasara ba. Wannan hukuma ya zo ya ce wani kuskure ne babba daga gurinsu, wanda dukkanin waɗannan abubuwa shine dai majalisa ta ga bata gamsu ba. Abin da ya haifar da wannan ƙuduri kenan aka yi muhawara a yau, kuma aka nuna kusan wannan babbar matsala ce wadda dama an daɗe a cikinta, amma dai abin na bana ne ifi na kowane lokaci ɓaci. To duba da yadda shi kansa shugaban hukumar JAMB ɗin, Professor Oloyede, ya fito yana bayanai har yana kamar kuka dai jiya. To dukkanin wannan maganar ba za ta haifar da koko ba za ta yi maganin komai ba a tunaninmu.
Duk da ya ce za a zo a sake jaraba da za a ba yara kamar 3,800 da wani abu dama a sake yin jarabawar. To a ƙarshe dai abinda majalisa ta cimma matsaya shine a kafa kwamiti, an kafa kwamiti da zai bincike na farko da yake haifar da waɗannan matsaloli, wadda za a ba kwamitin nan lokaci ya je a gayyaci dukkan masu ruwa da tsaki, ba ma kan masu gudanar ba hukumomin ma da suke gudanar da jaraba bayan har da sauran masana a ƙasar nan, domin wannan matsala gagaruma ce, babba ce.
To yanzu yaushe ne za ku fara gudanar da wannan bincike?
Eh to tun da an riga an miƙa ma kwamiti, kuma na tabbatar da cewa nan ba ɗaya ba za a fara, kuma duk masu ruwa da tsaki kamar yadda na faɗa za a gayyaci kowa. Hatta kasu kansu yara ɗalibai za a ba su dama su ma su zo su faɗi abubuwan da yake haifar da waɗannan matsaloli, domin a iya fahimtar mu akwai matsala ta hukuma, akwai matsala ta malamai, akwai matsala ta kansu yaran, akwai matsala ba gagaruma ta rashin ma yaran mu har yanzu kusan yawanci ba su ma iya kwamfuta nan da ake amfani da ita ba wajen JAMB ɗin nan. Wannan yana ɗaya daga cikin matsaloli, rashin iya kwamfuta ɗin nan gaskiya a iya namu tunanin, duk da dai ba a riga an gwamnati bai fara aiki ba. Wannan ina faɗar tunanina ne da ra'ayina, shi kansa na san yana haifar da matsaloli, da kuma yawancin yara yanzu sun mai da hankali ba kusan akan karatu ba, kowa yana kusan abin da ya ga dama, yaro zai riƙe waya ita abubuwa da ita, amma wajen karatu sai ga babu. Gaskiya matsaloli ne wadda da iyaye da malamai da su kansu yara, uwa uba ita ma hukuma, a fito da tsarin da za a tabbatar da cewa ilimin kwamfuta ɗin nan a kowane mataki tun daga matakin firamare ana koya shi, kuma ana samar da kwamfutocin da yara za su dinga training su goge har su kware.
Honorable Kabiru Alhassan Rurum kenan, dan majalisar dokokin Najeriya daga jihar Kano. To har ila yau dai muna Najeriya, inda wata babbar kotun tarayya da ke zama a Jos, babban birnin jihar Filato, ta kama wasu 'yan ƙasar China guda huɗu da laifin hada-hadar da ta shafi harkar haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, kuma ta yanke musu hukuncin ɗaurin shekara 20 a gidan yari. Hukuncin da ya biyo bayan gamsuwa ne da kotun ta yi kan cewa mutanen huɗu sun aikata laifukan da aka tuhume su da shi. Ga dai rahoton da Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya haɗa mana.
Mutanen huɗu 'yan ƙasar Sin wato China da babbar kotun tarayyar da ke Jos ta kama da laifi sun hada da Yan Qinyang da Wang Huaji da Zuyan Jiajin da kuma Long Kechong, waɗanda ta yankewa hukuncin ɗaurin shekara biyar biyar a jarun kowannensu ko kuma zaɓin biyan tarar kuɗi naira miliyan ɗaiɗai, sakamakon samun su da laifin sayan ma'adanai ba bisa doka ba a ranar 9 ga watan Maris da ya gabata a yankin birnin Jos na jihar Filato. Babbar kotun tarayyar ta kuma bayar da umarnin a fitar da su daga Najeriya tare da haramta musu sake shigowa ƙasar haihata haihata. Kana kotun ta umarci a danƙa wa gwamnatin tarayyar Najeriya ilahirin kuɗin da Yan Qinyang ya samu daga haramtacciyar harkar sayan ma'adinai har naira miliyan 100 da kusan 35. Bugu da ƙari, kotun ta bayar da umarnin karɓe ɗaukacin ma'adinan da aka gano a lokacin gudanar da bincike da kuma tsabar kuɗi naira miliyan 16,300 a matsayin wata tara saboda ƙin bayyana harkar kuɗi cikin kwanaki 7 ga sashe na musamman da ke aikin daƙile hada-hadar halatta kuɗin haram a Najeriya. Hukunce-hukuncen da sun biyo bayan amsa laifukan da waɗanda aka tuhuma suka yi ne, kuma kotun ta gamsu da bayanan da aka gabatar mata akan tuhume-tuhumen da aka yi masu. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya a baya-bayan nan an samu karuwar hare-haren Boko Haram a wasu yankunan jihar Borno, inda suke kai farmaki kan sansanin sojojin ƙasar da al'ummomin yankunan tare da kashe farar hula. Lamarin da ke ƙara jefa fargaba a zukatan jama'a na dawowar mayaƙan kan ganiya. Hakan na faruwa ne bayan lafawar matsalar tsawon shekaru.
Su Boko Haram suna kashe sojojinmu, yanzu sun je sun yi kai hari a Marte, sun kashe wajen sojojinmu bakwai. Sun kai hari Gajiram, ba samu sun yi nasara ba. Kuma bayan haka su Boko Haram sun fara amfani da su drone, jiragen mara matuka. Jami'an sojan da muke da shi a Najeriya bata wadata ba.
Ina kuke tunanin matsalar take? Ta yaya kuma gwamnati za ta shawo kan lamarin? Wasu daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To domin samun damar shiga shirin da zamu kawo muku gobe Juma'a da ƙarfe 8:30 na daren agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko da ra'ayoyinku ta kafofin da aka saba. To yanzu kuma ga Abdulrazak Kumu da labaran wasanni.
Real Madrid za ta biya fam miliyan 50 kan ɗan wasan bayan Bournemouth Dean Huijsen. Tana sa ran ɗan wasan zai magance matsalolin da take fuskanta a ɓangaren masu tsaron baya. An zura wa Madrid ƙwallo 38 a wasanni 37 a La Liga kaɗai a bana. Kuma 'yan wasanta na baya Alaba da Militao da Rudiger sun shafi tsawon lokaci a kakar wasan bana suna jinya. Tuni dai Huijsen ya nuna sha'awarsa ta taka leda a Madrid. Dan wasan Leicester City Jamie Vardy zai yi bankwana da ƙungiyar ranar Lahadin nan mai zuwa, inda zai buga wasansa na ƙarshe wa ƙungiyar a karawarsu da Ipswich a gasar Premier League. Vardy ya shafa shekara 12 a Leicester, inda ya buga mata wasanni 500 tare da zura ƙwallo 199, ya kuma lashe kofin Premier League a 2016. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila ta zaɓi masu horarwa biyar da za su iya lashe kyautar wanda ya fi bajinta a Premier League a kakar wasa ta bana. Mutanen da aka zaɓa sun haɗa da Nuno Espirito Santo na Nottingham Forest da Arne Slot na Liverpool da Vitor Pereira na Wolves da Thomas Frank na Brentford da kuma Eddie Howe na Newcastle. Za a haɗa ƙuri'un jama'a da ƙwararru a harkar ƙwallon ƙafa domin fitar da wanda ya yi nasara, inda kuma za a bayyana shi a ƙarshen kakar wasa da ke dab da ƙarewa. Tottenham na farin cikin dawowar kaftin Inter Heung-min Son bayan ya gama jinyar raunin da ya ji a ƙafarsa. Kocin ƙungiyar Ange Postecoglou ya tabbatar da cewa ɗan wasan zai buga wasansu da Aston Villa gobe Juma'a, sai dai bai bayyana ko zai fara wasan da shi ba. Daga ƙarshe, ɗan wasan tennis Nick Kyrgios zai buga gasar French Open a karon farko tun bayan shekara 8. Ɗan wasan na ƙasar Australia zai yi wasa tare da Jordan Thompson a gasar ta mutum biyu-biyu. Ɗan wasan ya yi fama da munanan raunuka a baya-bayan nan, lamarin da ya hana shi buga wasanni da dama. Za a fara gasar ranar 25 ga watan Mayu.
Na gaida Abdulrazak Kumu da labaran wasanni.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, kar a manta dai a koda yaushe za a iya sake sauraron wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Kuma idan aka nufi shafin namu a halin yanzu, za a ga labaran da muka wallafa da suka hada da babban labarinmu da ke cewa ko ya halatta Trump ya karɓi kyautar jirgin alfarma daga Qatar. Akwai shafinmu na kai tsaye da ke cewa Amurka da Iran na gab da cimma matsaya kan shirin makamin nukiliya. Akwai kuma labari na Najeriya da ke cewa me yasa jarabawar JAMB ta bana ta bar baya da kura. Akwai labarinmu da muka wallafa da ke cewa yadda aka kusa ba hammata iska tsakanin gwamnan Bauchi da kuma minista Tugga. Duk waɗannan labarai da za a same su a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Idan aka garzaya wato ɓangaren wasanni kuma, akwai labarin da ke cewa Real Madrid za ta ɗauki Huijsen kan fam miliyan 50. Wato a ɓangaren labarai kenan. Akwai kuma labarin da ke cewa abinda muka sani kan tiyatar da aka yi wa ɗan wasan Najeriya wato Taiwo a wani. To kafin mu karkare shirin dai, ga maimaitawar wato muhimman kanun labaran da kuka ji, inda aka ce Isra'ila wato sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce gwamnatin Trump ta damu da halin da ake ciki a zirin Gaza. Sana kuma Amurkan ta ce wato ya ce sabbin shugabannin Siriya na son zaman lafiya da Isra'ila, sana kuma sun yi alkawarin aiki da al'ummar ƙasar da ta ƙunshi mutane da dama. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci wanda Raliya Zubairu ta shirya, sai kuma Fatawar Muhammad ya haɗa mana sauti. Sai a tare mu a shirinmu na safe domin samun wato rahotanni. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.